Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja? Kashi na uku. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na biyu, mun tsaya ne a inda Kairi ke jin kunya jin cewa lallai jini ne zai zo mata na wannan ciwo da take yi. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ko da Kairiya ta shanye kukan, sai ta koma ta kwanta tana sauraron yadda maranta ke ci gaba da murɗawa. Rintsa idanunta ta yi, wasu hawaye na sauka mata. Bakinta kawai take iya motsawa tana addu'a cike da tsananin jin azaban da taɓa taɓa tunani ba. Dan a iya wauta da tunaninta, ta ɗauka haka kawai ake ganin jinin ya zo ba tare da wani ciwo mai wahalarwa ba. Ashe abin ya wuce duk yadda take hasashe. Wani amai ne ya taso mata, ya sa ta saurin tashi ta kai hannu ta dafa maranta da ya yi azaban ɗaukan zafi, saboda tsananin azaban da take sha. Sosai take kwarara aman, duk kokon da ta sha gaba ɗaya sai da ta dawo da shi. Ta koma ta yi rubda ciki bisa katifan tana mai da numfashin wahala. Haka inna ta sake shigowa ta same ta. Ganin halin da Kairiyan ke ciki, ya sa ta kwala ma Ahmad kira. Ya shigo ɗakin yana faɗin, "Gani inna, ya jikin Kairin?" "Da sauƙi kenan, kaga wani aman ta sake, da alamu har yanzu ciwon maran bai faɗa mata ba. Idan akwai kuɗi a jikinka, maza ka je kemis ɗin Ustaz, ka samo mata magani. Ko Allah zai sa idan ta sha na baturen ciwon yayi saurin faɗa mata. Idan baka da kuɗin, ka amso maganin haka nan, idan mun samu wankau na yi sai na biya sa da kuɗin. Ka ce masa maganin da mai ciwon maran al'ada za ta sha, ta samu sauƙi." Inna ta ƙare maganan tana fita don ɗauko tsintsiya da fakan da za ta kwashe aman. Ahmad ya fita don tafiya amso maganin bashi kamar yadda innan ta ce, don kuwa ba shi da ragowar kuɗi a jikinsa. Dama da 200 ya kwana, shine kuma ya amso musu ƙosai da shi don su haɗa da kokon da inna ta dama su karya da shi. Lokacin da ya dawo amso maganin, ya tadda Kairin ta ji dama-dama, don har inna ta taimaka mata ta yi wanka da ruwan zafi. Sosai ta gasa maran da take ta complain ya riƙe. Kuma sosai ta ji daɗin hakan don maran ya ɗan saki, sai kaɗan kaɗan yake murɗa mata. Kuma har lokacin jinin bai fara fita ba bare ta samu rangwame. Sannu ya mata yana nuna mata yadda za ta sha dose ɗin maganin. Ya fice don zuwa yi wanka ya shirya tafiya gareji. Don 10 har ya wuce, shi yasa yake ta sauri-sauri. Bayan fitansa, Kairiya ta sha maganin ta koma ta kwanta. Baccin wahala na yin awon gaba da ita. Ko da malam ya sake leƙowa don duba jikin nata, sai ya tadda ta yi bacci. Hamdala ya yi yana addu'an Allah ya bata lafiya, don sosai yake tausayinta, don shi zai karar da irin wahalar da suke sha lokacin da inna na ganiyan fama da ciwon marar nan. Har fargaban zuwan watan ta yake saboda yadda take shan wahala. Misalin ƙarfe 1 Kairiya ta farka daga baccin. Cikin ikon Allah ciwon ya faɗa mata, don san bata jin murɗawan maran, sai dai ya ɗaure kaɗan. Hakan ya sa ta miƙewa ta fice don zuwa bayi. Bayan ta yi fitsarin da ta je yi ne, tana shirin yin tsarki ta ga jinin ya fara ɗiga. Hakan ya sa ta jin wani yam, tsigan jikinta na zuba. Ita akwai ta da ƙyanƙyami. Haka ta yi tsarkin tana faman yamutsa fuska da tunanin yadda za ta maida pant ɗin jikinta, kada jinin ya sake fitowa ya ɓata mata. Ta sha raka Ruki siyan pad a kemis idan tana jini, don ita ta kai 2 years da farawa, kuma ba ta taɓa ganin tana shan wahala irin yadda ita yau ta sha ba. Sai tunanin ta ya tafi ga yadda za a yi ta kula da kanta. Ita gashi ba ta da abin tare jinin, ba ta kuma da kuɗin siya, daga ita har innan nata. Duk ɗan kitson da take yi da wankin da suke, ba kasafai kuɗin ke taruwa ba. Wannan tunanin ya sa ta jin hawaye masu zafi suna zubowa daga idanunta. Tana ayyana irin yadda ƙunci da raɗaɗin talauci yake da ciwo. Jikinta a matuƙar sanyaye ta fito daga bayin, ta nufi ɗakinta don ta san dai ba batun yin sallah tun da jini ya zo, har sai ta samu tsarki, domin sun riga sun wuce babin jinin haila da hukunce-hukuncensa. Hakan ya sa ta san komai game da zuwan jinin har zuwa lokacin samun tsarki. Zama ta yi daga gefen katifarta tana kai hannu ta rabka tagumi. Aka yi ta shigo ta same ta cike da kulawa, ta isa ta zauna kusa da ita. Tana kai hannu ta sauke tagumin da Kairiyan ta yi tana faɗin, "Ni kam ba na son wannan ɗabi'a ta tagumi, Kairi. Sanar da ni me damuwanki a yanzu, ko jinin ya zo ne?" Kairi ta yi saurin yin ƙasa da kanta tana jin wani kunyan innan na kama ta. Ta gyaɗa kai a hankali, hawayen da take riƙewa suka zubo. Cikin murya can ƙasa take faɗin, "Inna, ban san da abin da zan tare jinin ba idan ya sake zubowa. Na garƙaye always take siya idan tana yi, ni kuma ba ni da kuɗin siya."
Ta ƙare magana tana fashewa da kuka, don ita bilhaƙi tana ƙyaman yadda jinin zai taɓa jikinta. Ƙyanƙyaminsa take ji sosai. Inna ce ta dafa kafaɗinta tana faɗin, "Kairi, ki yi haƙuri. Ni kaina na so a ce wannan abu ya zo ina da ɗan kuɗin siya miki wannan abin ki yi amfani da shi. Sai dai hakan bai samu ba, ba ni da ko sisi. Kwana 2 ma wankin da muke samu shiru bai samu ba. Tunda maman Hanif ta yi tafiya, dama ita ce mai yawan kawo wankin. Amma ki yi haƙuri, yanzu bari in nemo miki ƙyalle in koya miki yadda za ki ƙunzugu da shi. Kafin Allah ya kawo hanyar da zan siya miki audugan matan." Kairi ta gyaɗa kai, kawai tana bin bayan innan da ta fice da kallo. Wani abu na sukan zuciyanta, ta lumshe idanunta, ta buɗe tana ayyanawa a zuciyanta. Ko sai yaushe ne za su fita daga wannan kuncin talaucin da suke ciki? Ga tsadar rayuwa, kullum rayuwar sake tsada take. Ga masu kuɗin kullum kamar ana ƙeƙeshe zukatansu. Da rashin tausayin na ƙasa da su sai ƙalilan daga cikinsu. Har inna ta dawo ɗauke da tsummo karan da za ta ba Kairin. Kairi yana duniyan tunani, sai da innan ta yi gyaran murya, sannan ta yi firgigi tana sauke manyan idanunta a kan innan, tare da bin tsummo karan da innan ta aje da kallo. Sam innan ta kasa duban cikin idanun Kairiyan da take hango tsantsan damuwa a cikinsu. Wasu hawaye masu ɗumi take ji na taruwa a idanunta, tana yaƙi da su. Don ko kaɗan ba ta son sake karya zuciyar yarinyar nata. Sai kawai ta fara gwada ma Kairin yadda za ta yi amfani da tsummo karan. Idan sun ɓaci ta cire ta wanke tas ta sake yin wani ƙunzugun da wasu. Ta ɗaura da sake mata bayanin yadda za ta kula da kanta. Ta shiga mata nasiha da gargaɗi akan sake kama kanta. Duk da ta san Kairiya tana da natsuwa, amma a shekarunta dole sai dai da tsoratarwa tare da ƙarin nasihohi a gare ta. Daga ƙarshe ta umarci Kairin da ta tashi ta je ta kintsa kanta, ta zo ta ci abincin rana, gashi can an kammala. Kairiya ta kammala cin abincin nata kenan, tana ƙoƙarin shan magani ta jiyo sallamar Ruki Suleiman. Ta amsa sallaman tana faɗin, "Ruki, gani a ɗakin inna, shigo nan." Rukayya ta yi sallama a ƙofar ɗakin innan, Kairiya ta amsa tana ba ta izinin shigowa. Ta shiga ta zauna bisa kujera tana ƙarewa fuskan Kairi kallo. Kallo ɗaya za ka yi ma fuskan ka gane ta ci kuka don idanunta har sun tasa sosai. Rukayya ta cire hijab ɗinta tana faɗin, "Lafiya? Beauty ɗin inna, na ga idanunki sun kumbura." Kafin Kairiya ta bata amsa, inna da ke uwar ɗaki ta fito. Hakan ya sa Rukayya zamewa ta gaida inna. Inna ta amsa cike da sakin fuska tana tambayanta mutan gida. Ta bata amsa da kowa lafiya. Daga haka innan ta fice zuwa ɗakin malam ta bar Rukayya da Kairiya. Kairi ta taɓa baki tana faɗin, "Ke dai bari kawai Ruki. Yau na sha mutuwa zan yi. Dama haka ake uban ciwon mara idan za a yi wannan jarababban abin shine baki taɓa gaya min ba. Kika ce babu wani wahala. To ni kam yau na gama gane shayi ruwa ne. Sai fa yanzu na samu kaina in faɗa miki." Tuni Rukayya ta gama gane inda maganan Kairi ya sanya gaba. Hakan ya sa ta yin dariya tana faɗin, "Ayya, ƙawata, ki ce yau kin zama babba, Allah sarki. Ki ce ke naki da ciwon mara ya zo. Ni kam tsakani ga Allah bani ciwon mara mai ɗaga hankali sai dai kaɗan. Banni dai da tashin zuciya, sannan kuma ƙirjina kan cika sosai. Baya ga hakan bani wani shan wahala. Ki ce yau kin sha kuka kin ɗaga wa inna hankali ga ki da uban raki." Kairi ta zabga mata harara tana faɗin, "Ke baki ji irin azaban da na sha bane Ruki. Sai da ni amai har sau uku fa. Amma cikin ikon Allah tunda na sha wannan maganin na ji sauƙi, dan har jinin ya fara fita." Ta ƙare magana da nuna wa Ruki kwalin maganin da ke gabanta. Ruki ta kai hannu ta ɗauki maganinta tana dubawa kafin ta aje. Tana duban Kairiya tana faɗin, "To yanzu dai ‘'yan mata kitson zai samu ko na haƙura ba za ki iya ba?" Kairi ta saki murmushi tana faɗin, "Haba dai, bari mu gani zan iya, yanzu dai bari in zubo miki abinci ki ci tukun." "No Kairi, wallahi sai da na ci abinci na fito gida." Kairiya ta zabga mata harara tana faɗin, "Ke dai wallahi kina da damuwa Ruki. Ko yaushe kika cigo aka yi miki tayin abinci baki ci, sai ka ce wata baƙuwa. Kai Kairiya, ban san shari, ke ma kin san in dai ban ƙoshi ba ina ci, kawai dai yanzu ɗin na ƙoshi ne." Kairi ta ɗauki plate ɗin da ta gama cin abincinta, ta nufi hanyar fita tana faɗin, "To ai shikenan sai ki taso mu je ɗaki." Kicin ta wuce ta kai plate ɗin ta aje, ita kuma Ruki ta nufi ɗakin Kairi. Sun fara kitson suna hiran makarantar su Ruki, hakan ke sake kwaɗaitar da Kairiya son komawa bokan. Ita ma dai, sai dai babu hali.
Kitso sosai ta yarfa ma Ruƙayyan kamar yadda ta saba fito da ita. Ganin sun gama da wuri har lokacin da sauran time a kira la'asar, sai Ruki ta sa Kairi ta sake biya mata wani karatun hadis da aka yi jiya bata iya fassaran sosai ba. Suka ɗauko littafin, Ruki na karantawa, ita kuma Kairi yana fassara mata. Har sai da ta tabbatar Ruki ta iya fassaran duka sannan suka aje littafin. Ruƙayya yana tashi ta fice idan ɗauro alwala. Ita kuma Kairiya sai ta miƙe don fara shiri tunda ita babu sallah a kanta har sai ta samu tsarki. Huɗu dot suka yi ma Inna da Malam sallama suka fice don wucewa Islamiyya. Suna fita sun zo daidai masallacin layin nasu wanda gida biyu ne ya raba tsakaninsu da masallacin da gidan. Kairi ta ɗaga kai tana duban yadda aka yaye kwanon masallacin. Ta maida dubanta ga Ruƙayya tana faɗin, "Ruki, kin ga har an fara shirye-shiryen zuwa Ramadan? An fara gyaran masallaci har kwanon saman za a sabunta da alama." Ta yi maganan cike da farin ciki domin ita duk shekara idan za a yi gyaran masallacin abin na burge ta. Tun bata kai girman haka ba, musamman da ta ga an yi fentin masallaci ya haska layin nasu. Dama kuma shi ne kaɗai masallaci a layin nasu. Ruki ta ɗaga kai ita ma tana duban yadda ake cire rufin masallacin tana furta, "Wallahi kuwa gyara za a yi sosai da alama. Ni ma tun da zan fita school na ga an fara aikin, da na dawo gida sai na ji Sufiyan ɗin gidanmu na faɗin wai mai sabon gidan can ne ya ba da kwangilan gyaran masallacin har da su AC duk za a saka a masallacin. Baki ji yadda abin ya burge ni ba." Kairiya ta murmusa cike da farin ciki take faɗin, "Allah sarki, aiko ya kyauta sosai, masallacin zai ƙara kyau kenan ya zama na 'yan gayu har da su AC." Suka sanya dariya baki ɗaya suna ci gaba da tafiyansu a natse. Yau ma dai, ko da suka zo daidai sabon gidan, ba su san sunan mai gidan ba, sai da suka tsaya suka ƙare wa gidan kallo kafin suka wuce. Suna sake tattauna tsaruwan gidan. Har Ruki na faɗin ita dai har addu'a take idan masu gidan sun tare Allah ya kawo sanadin da za ta shiga cikinsa ta ba idonta abinci. Don ta tabbatar tsaruwan gidan a ciki ya fi na waje da suke hange. Ita dai dariya kawai ta yi bata ce komai ba don ba ta da abin cewan. Tunda ta san ba su haɗa komai da masu gidan ba kuma bata ga ta yadda za a yi wani dalili ya sa ta iya shiga gidan ba, musamman idan aka yi duba da yadda igiyar raƙumi ya yi nesa da ƙasa. Haka suka isa Islamiyya suka nemi kujeran zamansu suka zauna bayan sun gaggaisa da 'yan ajin. Kafin malamin Ƙur'ani ya shigo, Malam Kabir ya fara rattafo musu ƙira'arsa mai daɗin sauraro cikin suratun Rum. Da aka tashi, Kairi ita kaɗai ta kamo hanya don Ruki ta sanar da ita za ta biya ta amso saƙo a can ƙasan layi. Hakan ya sa Kairi yake takowa a hankali kanta a ƙasa cike da natsuwa. Har ta zo za ta wuce wannan sabon gidan. Kamar an ce ta kalli gate ɗin gidan sai ta gan shi a buɗe. Haka kawai ta samu kanta da tsayawa tana hango tsaruwan haraban gidan daga ciki. Katuwar mota ce na wani kamfani ta hango ana sauke wasu kaya. Bata jima tana kallon ba cikin haraban ba, ta ga an zuge gate ɗin, hakan yasa ta ci gaba da tafiya tana sake jinjina kyawun gidan har ta isa gida. Kwanakin da suka biyo baya haka Kairiya ta yi su cikin matsi da takuran ciwon mara, wanda in dai ba magani ta sha ba, to fa ba ta da sauran sukuni. Gefe guda ga ƙyanƙyamin wankin tsummokaran da take yi da ke addaban zuciyanta. Har lokacin Inna bata samu kuɗin siya mata pad ba. Sun yi wankau har sau biyu, amma kuɗin da suka samu duk wajen hidiman yin cefane yake ƙarewa. Wai ma dan har lokacin kayan abincin da suka siya bai ƙare ba ne. Hakan ya sa ta gaza samun halin siyan pad ɗin, wanda Inna ta jinjina tsadansa da ya kai kusan 500. Ina talaka ko ina iya siyansa, ana fama da ta ciki. Haka nan Kairiya ta sa dangana tana amfani da tsummo karan ba don ranta na so ba. Gashi duk in za ta tafi Islamiyya a tsarge take har ta je ta dawo. Tana alhinin kada jinin ya ɓata jikinta har ya fito sarari a gani. A haka dai ta yi kwanaki 5 sannan jinin ya ɗauke ta samu ta yi wankan tsarki ta ci gaba da ibadanta. Gashi kwanakin gabatowan azumi na ta karatowa yayin da ya kasance ba su da komai, ɗan cefanen da suka yi ya ƙare, sun sake komawa 'yar gidan jiya. Sai Ahmad ya fita gareji ya dawo suke samu su ci abincin rana. Shi ma idan ya dawo da kuɗin kirki kenan. Idan bai dawo da kuɗi sosai ba, sai dai ya tsaya a kasuwan Tudun Wada ya siyo musu garin rogo. Shi za su zo su jiƙa da rana, da dare kuma ko oho. Idan sun samu wanki ne ko Kairiya ta samu 'yan kitso shine za su samu su ci abinci sau biyu a rana. Haka rayuwan ke ta gara musu cikin kunci da rashin wadata, don ma suna da tsananin tawakkali da juriyan danna raɗaɗin babin Da suke ciki. Ba don haka ba, da tuni sun fara bara. Shi yasa duk yanda Inna ta kirfa zuwa Katsina don yin ta'aziyyar yaron Zainabu Fahad da ya rasu, abin ya gagara. Dan bata ga ta yadda za a yi kuɗin mota zuwa Katsina ya haɗu musu ba a halin da suke ciki. Hakan yasa ta haƙura da zuwa, sai kiran wayan yayi Kariman ta yi ta turo mata da namban Zainabin, ta sa Ahmad ya kira mata, ta yi mata gaisuwa ta waya. Yadda Zainab ɗin take amsa gaisuwar nata a lalace ne ta wayan ya sake ɗaga hankalin Inna da sake jefa zuciyarta cikin kunci da zafin wannan lamari. Ta yadda ƙanwarta ciki ɗaya ke amsa gaisuwanta a wulaƙance saboda ita ɗin ba wata bace. Sai ta gode ma Allah da bai sa sun je gaisuwan ba ma, da bata san irin wulaƙancin da za su gano ba. Ranar sai da ta shiga ɗaki ta yi kuka sosai, tana sake Allah wadai da lalacewan zumuncin wannan zamani. A cikin irin wannan hali na matsi, azumin watan Ramadan ya riske su, ba tare da suna da ko ƙwayan masara ko gero ba. Sai yammacin da ake saka ran ganin wata ne, Gwaggo Rukayya ta aiko musu da tiyan garin tuwo da na shinkafa 'yar Hausa. Ita ma cikin wanda 'yan uwanta suka tara mata ne. Ta tuna da Inna da halin da suke ciki, ta ɗibar musu. Dan ta san suna buƙatan taimako sosai. Aiko hakan ba ƙaramin farin ciki ya sanya zukatan su malam a ciki ba. Cikin rahamar Ubangiji sai ga Ahmad shi ma ya dawo ɗauke da leda ɗaya da ya samo sadakan gero da masara. Wani mai kuɗi ya kawo garejin nasu a raba. Kasancewar mutumin a garejin su ake masa gyaran motocinsa ko na iyalinsa idan sun samu matsala. Ɗan kuɗin da ya dawo da shi 500 shine ya bayar ya ce a yi cefane da shi su samu abin da za su ci da dare da kuma lokacin sahur. Cikin yadda da amincewar Allah aka fara gudanar da azumin watan Ramadan mai alfarma. Su Kairi sun fara azumin cikin ɗan rufin asirin sadakan da suka samu. Yau an kai azumi 5 bayan an sha ruwa suna zaune a waje kamar yadda suka saba. A waje suke shimfiɗa babban tabarma su jera abin da ya samu na buɗe baki. Ba su barin wajen sai an kira sallan isha, sannan Malam da Ahmad da Aliyu ke wucewa masallaci. Su kuma su Kairi su yi nasu sallan a gida, duk da cewa takan je sallan tarawih idan Rukayya ta biyo mata, tunda masallacin a kusa da su yake ba nesa ba. To yau dai kam Rukin bata biyo mata ba, sai ta ɗaura alwala ta bada sallanta a gida. Idarwanta ya yi daidai da jiyo sallaman Maman Hanif da ta yi. Hakan ya sa Kairi ya ɗago murya ta amsa sallaman tana mai ɗaurawa da faɗin: "Bari na fito Maman Hanif. Innan sallah take, ina ga bata idar ba ne." Ta ƙare maganan da miƙewa tana zare hijab ɗin jikinta. Doguwar rigar baƙar jallabiya da ke jikinta ya bayyana, kanta babu komi sai dogon gashinta da ya sauka har ya zarta kafaɗinta ya bayyana. Baƙi ne sosai mai laushi, sai ka ce ta haɗa jiɓi da Fulani. Ta ɗauki hulanta da ke bisa katifa ta sanya a kan, tana ficewa zuwa wajen Maman Hanif ɗin da ke tsaye tana jiran fitowan Kairin. "Bismillah, mu je ɗakin innan Maman Hanif." Cewan Kairi tana miƙa hannu ta anshi Hanif ɗin da ke riƙe a hannun mamansa. Kyakkyawan yaro fari tas, kasancewar mamansa ba Fulatana ce, usur ‘yar Yola. Aure ne ya kawo ta Zaria, suke zaune nan da mijin nata. Ɗakin inna suka shiga, Maman Hanif ta zauna idanunta a kan Kairiya, take faɗin, "Ummul Kairi, kwana biyu kun rabu da ganin wanki, da yake nima sai ana gobe azumi na dawo daga Yola, amma gobe da wuri zan turo Iliya almajiri da kayan. Za dai ku sha wanki don kayan sun taru, barin ma na Hanif da Ihsan. Don Allah Kairi a wanke mana su su fita, don na san ke ce kike na Hanif da Ihsan." Kairi ta yi murmushi tana faɗin, "Insha Allah Maman Hanif, za su fita sosai." Kafin Maman Hanif ta ce uffan, inna ta fito sanye da hijabi, alamun idar da sallanta kenan. Suka gaisa da Maman Hanif ɗin a mutunce, cike da fara'a kamar koyaushe, kafin innan ta zauna a ƙasa kusa da Kairi. Mama Hanif ta gyara zama tare da duban inna tana faɗin, "Inna, dama wata alfarma na zo nema wajen ku ke da malam. Wallahi baban Hanif ne ya ce zai dinga kawo mutane ana shan ruwa a gidan. To aiki yake min yawa. Tun da yanzu bani da mai aiki. Shine nake son dan Allah Kairiya ta ɗan dinga zuwa tana kama min wasu ayyukan. In ya so idan aka gama azumi sai a lissafa kwanakin a biya ta." Ta ƙare maganan da kallon fuskan inna don ganin a wani yanayi ta amshi maganan da ta zo da shi. Sai dai kawai gani ta yi innan ta girgiza kai da yin murmushi kafin ta furta: "Banda abinki Maman Hanif, don kawai Kairi za ta taya ki aiki har sai an biya? Ai ita ma lada za ta samu, don haka idan dai har malam ya amince za ta dinga shigowa tana taya ki ba tare da an biya komai ba. Ai an zama ɗaya, kuɗin wankin ma da muke ansa don ba mu da yadda za mu yi ne.
Amma wannan tun da aiki ne na ɗan lokaci kuma aikin lada, wallahi ba sai kun biya ba. Sai ki yi fatan Allah ya sa malam ɗin ya amince, don san baya son Kairi na shiga ko ina kuma kowane gida a layin nan banda gidan Gwaggwa Halima, maman Ruki. Cike da jin daɗi maman Hanif ke faɗin, aiko na gode inna, Allah kuma ya sa malam ɗin ya amince. Sai ta dinga zuwa da zaran an yi azuhur, zuwa 6 ma insha Allahu za ta dinga dawowa gida. Na gode sosai, bari in koma, na bar Isan ita kaɗai. Babanta na masallaci, yadda kuke da malam ɗin na san zan ganta goben idan har ya amince ɗin. Ta ƙare maganan tana miƙewa don tafiya yayin da Inna ta furta, to shikenan, yadda muka yi idan ya amince za ta fara zuwa goben insha Allahu. Kin ga ma sai ta ɗan dinga ganin yadda ake wasu abubuwan na zamani ta koya. Dama Kairi akwai son hidiman ayyukan da suka shafi girki. Daruga suka sanya a tare har da Kairiyan da tun da aka fara magana bata sanya baki ba. Ta miƙa Hanif ɗin ga mamansa tana faɗin, sai da safe maman Hanif, a gaida Isan mai kukan kitso. Mama Hanif ta saki murmushi tana faɗin, to shikenan za ta ji Kairiya, sai goben kenan. Daga haka ta fice zuciyarta cike da addu'an Allah ya sa malam ɗin ya amince. Bayan fitan maman Hanif ko minti 30 ba a yi ba, su malam suka shigo shi da Aliyu. Ahmad shi ya tsaya wajen abokansa su Kamal. Malam, dama yanzu ba da jimawa ba maman Hanif ta shigo neman wata alfarma a wajenka. Sai dai ta yi rashin sa'a kana masallaci, sai ta bar min sallahu in roƙa mata alfarman idan ka dawo. Inna ta yi maganan tana duban fuskan malam ɗin, wanda tun da ta fara maganan shi ma idanunsa na kan matar tasa. Ya gyaɗa mata kai alamun ta ci gaba da magana, yana sauraron ta. Hakan ya sa Inna zayyane masa yadda suka yi da maman Hanif ɗin. Malam Lawal ya jinjina kai yana faɗin. Thomas kallon mu da sauraron mu. Sai ku